Arabic da Hausa, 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 Arabic da Hausa. Ga tashar 'yan kallo, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam a cikin rayuwarsa ya bi wasu matakai da suka haɗa da zaman Makka. Zaman Makka ya rabu rabo biyu. Kashi na farko kira a ɓoye, kashi na biyu kira a bayyane. Sauya kira daga tsarin farko na kira a ɓoye zuwa tsari na biyu na kira a bayyane ya faru ne bayan da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya gabatar da kira a ɓoye na tsawon shekaru 3 alaihi salatu wassalam. Bayan waɗannan shekaru 3 da samun mutane 40 shiga addinin Musulunci a Darul Arqam, Allah yarda da su, umarni ya zo daga Allah na fara kira a bayyane cikin faɗinsa a Suratul Shu'ara: "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Umarni ya zo na yin kira a bayyane, ya zama wajibi ba makawa a bar kira a ɓoye a koma kira a bayyane. Sauyawar tana da bigire. Wannan bigiren shine mahaɗa na shekarun manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama: shekaru 40 kafin annabcinsa, shekaru 13 bayan annabcinsa alaihi salatu wassalam. Zamanin Makka ya kasu kashi biyu ne. Kashi na farko kira a ɓoye, kashi na biyu kira a bayyane. Akwai abin da ya haɗa tsakanin ɓangarorin biyu. Bigire na kira a ɓoye yana nan a Darul Arqam a kan dutsen Safa. An sanar da fara kira a bayyane shi ma a kan dutsen Safa ne. Ana ɗaukan bigiran a matsayin abin da ya haɗa tsakanin kira a ɓoye da kira a bayyane. A ɓoye shekaru 3, a bayyane shekaru 10, jimilla shekaru 13 ne, su ne zamanin zaman Makka. Don haka sai aka sa alama tsakanin kira a ɓoye da kira a bayyane a wannan wajen. Wanne ne wajen? Shi ne dutsen Safa. Dutsen Safa wanda ya shaida kira a ɓoye shekaru 3 a Darul Arqam, kuma a nan ne aka fitar da sanarwar fara kira a bayyane. Dutsen Safa yana da tazara da Ka'abatul Musharrafa mita 130 daga kudu maso gabas. Dutsen Safa yana da dogon tarihi, kasancewar ya shaida labarin ruwan Zamzam lokacin da Hajara, mahaifiyar Ismail alaihi salam, take neman ruwa. Tana gudu tsakanin tsaunukan Safa da Marwa don neman ruwa. Tana so ta ga ruwa domin ceto jaririnta Ismail alaihi salam, don haka ta kasance a kan dutsen Safa. Kira ɓoye ya kasance a Darul Arqam kan dutsen Safa. Hakan nan kira a bayyana ya biyo baya, ya ƙaddamar da shi alaihi salam a kan dutsen Safa. Har ila yau, daga cikin abubuwan da suka faru akwai buɗe Makka. A shekara ta 8 bayan hijira, a watan Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka. Iza ja'a nasrullahi wal fata. A kan dutsen Safa wani babban al'amari ya faru, shine mubayi'ar da mata suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda a cikin tarihi ake kiranta da mubaya'ar mata. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce mubaya'arsa sallallahu alaihi wasallama da mata ba musabaha bace da hannu, domin baya musabaha da mata a janabiyai alaihi salam. Mubayi'arsu kallo ne da jinjina wa sallallahu alaihi wasallama. Ita ma mubayi'ar tasu ta kasance akan dutsen Safa ne. Mafi girman abin da Allah ya keɓance wannan dutse da shi, ya sanya shi ɗaya daga cikin alamomin Allah, ɗaya daga cikin alamomin wannan addinin. Duwatsun da suke a bayan ƙasa suna da yawa. Duwatsun Everest suna nahiyar Asiya, duwatsun Al'alab Suna nahiyar Turai da wasunsu da yawa. Andes yana nahiyar Amurka ta Kudu. Amma wannan dutsen Allah ya sanya shi ya zama fitilar wannan addini. Allah Ta'ala ya ce, "Inna safa wal marwata min sha'airillah." Allah ya sanya shi ɗaya daga cikin alamomin addini. Ya umarci mutane da su zo gare shi domin ibada ga wanda ya sami ikon zuwa. Wadda ita ce ibadar aikin hajji, ɗaya daga cikin rukunan Musulunci, wacce ake yin ta a lokacin aikin hajji ko umra. Yana daga cikin ɗaukakar wannan dutsen, nuni da abin da Allah yake so a kan tafarkin Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama. Ku riƙi ayyukan ibadunku daga gare ni. Ayyukan hajji da umra suna da falala mai tarin yawa. Daga cikin nassoshin da suka zo dangane da aikin hajji da umra, faɗinsa sallallahu Alaihi wasallama, alhazai da masu umra baƙin Allah ne, ya kira su sun zo, sun tambaye shi ya ba su. Malaman sunna, Allah ya yi musu rahama, sun ce, Allah ya danganta su gare shi, ya ce su baƙinsa ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya yi musu alkawari zai amsa addu'o'insu, ya kira su, ya umarce su su zo, suka amsa masa, suka tambaye shi, suka kira shi, ya ba su. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ku bibiyi tsakanin hajji da umra. Duk lokacin da kuka samu dama, ku je ku yi hajji ko umra. Ku bibiya tsakanin hajji da umra, domin su biyun suna korewa, ba suna gusarwa ba, suna korewa ne, suna kore talauci da zunubai. A cikin ingantaccen hadisin Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya yi bayani dalla-dalla kan ladan aikin hajji. Ya yi bayani na ban mamaki cikin faɗinsa sallallahu Alaihi wasallama, da zarar ka fito daga gidanka, ka nufi harami domin yin aikin hajji, wannan tafiyar taka lada ce. Duk wani taku na hawa ko sauka, Allah zai rubuta maka lada, ya shafe maka munanan ayyuka. Amma tsayuwarka a Arfa, Allah Ta'ala yana saukowa saman duniya, yana yi wa mala'iku alfahari da su. Sai Ubangiji ya ce, waɗannan bayina ne, sun zo mana a ruɗe daga wurare masu nisa. Amma a tsayuwar Arfa, Allah Ta'ala yana saukowa saman duniya, yana yi wa mala'iku alfahari da su. Sai Ubangiji ya ce, waɗannan bayina ne sun zo mana a ruɗe daga wurare masu nisa. Suna burin rahamata, suna tsoron azabata, amma ba su ganni ba, idan da sun ganni fa. Ya haji, ana nufin ya kai bawa. Da ka kasance a kanka akwai kwatankwacin hamada mai yawan yashi, wadda ta kai nisan tsakanin Makka zuwa Jidda mai tsawon kilomita 90, tare da yashi wanda Allah ne kaɗai ya san yawansa. Idan bawa yana da zunubai daidai da adadin wannan yashin, ko yawan kwanaki na tun ranar da Allah ya halicci duniya, ko kamar ɗigon ruwan sama na zunubai, da Allah ya wanke muku su. Amma jifan da kuke yi, wannan lada ne na musamman a wajen Allah. Amma aske gashinku, duk gashin da ya zuba, kuna da ladan aiki mai kyau. Idan kuka kewaye ɗakin Allah da niyyar ɗawafin ifada, za ku barranta daga zunubanku kamar ranar da mahaifiyarku ta haife ku. Allah ne mafi girma. Falaloli masu tarin yawa ga wanda yake so ya aikin hajji ko umra zai samu. Wannan dutse mai girma, dutsen Safa, wanda ɗaya ne daga cikin ibadojin Ubangiji, ya kasance mai raba tsakanin kira a ɓoye da kira a bayyane. A zamanin Makka a lokacin rayuwar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, shekaru masu daraja na wannan ibada suna faɗa game da shi. Ya ku masu tafiya Mina, ku daure, zukata za su yi farin ciki ranar tafiya. Wallahi, babu abin da ya fi kwana a Mina daɗi a ranar Idi, rana mafi ɗaukakar biki. Mutane sun yi aikin hajji, sun isa inda suke so, a ce na yi aikin hajji ban cimma burina ba. Allah ya gafarta musu, sun kwana a Muzdalifa.
Ba tare da nuna wata damuwa ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya masanin shirya. Matuƙar tafiyata ta motsa, ko da kuwa ba ni da masauki. Ya Allah, ka taimake mu akan ambatanka da gode maka da kyautatawa a gare ka. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu kuma Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki.
Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, ga tashar 'yan kallo. Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa.